Mu kawai muna kira ne zuwa ga tauhidi da sunna. In an ji kuskure kuma a biyun nan a mana gyara. Masu kira ne zuwa ga tauhidi, bamu yadda abota wa kowa ba sai Allah, bamu yadda abu kowa ba sai Annabi Muhammadu. In ma mun wa wani laifi, to laifin mu kenan. In kuma an ji kuskure a da'awanmu ta tauhidi ko da'awanmu ta sunna, to ai karatu ne a gyara mana. A shirye muke mu karɓi gyara, mu ɗalibanku ne, mu almajiranku ne. Eh, an ji gyara a wa'azinmu da na kira zuwa ga kitabu da sunna, ko ba taɓa ji mun ce wani ya ɗau makami ba, ba mu taɓa ji an ce a kai wani hari ba, ba mu taɓa cewa a kai hari wani masallaci ba, mu taɓa cewa a je a kashe wani ko a daki wani ba. Amma mu kullum a kai mana hari can, a buge mana can, a ƙona mana masallaci can, a sassare mu a can. Muka kawo misali abin da ya faru a Gwandu, aka je aka sassare mu. Muka kawo abin da ya faru a Ƙofar Wambai, nan ma aka je aka sassare mu, haka yanke ma wani naman nan. Ina karatun Muwaɗɗa, Malam Jafar yana karatun Umdatul Ahkam. Ina yi ran Talata, yana yi ran Laraba. Aka kai mana hari, aka sassari mutane. Ita kanta Muwaɗɗar, wani ya ɗauki adda ya sare ta. Aka ce Muwaɗɗa ce fa, ya ce ai wannan Muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, wannan ba irin ta Maliku ba ce, tun da ka ganta hannun 'yan Izala ba ta Maliku ba ce. Wani faɗin bai san an yi waɗannan abubuwan ba fa, sun wuce. Akwai wani Malam Sha'ibu mai littafi a Ɗorayi yake, shine aka yankan masa nan. Wani ya sa wuƙa sai da ya farke hannun. Lokacin da aka kawo shi nan, naman ya sako, aka ga haƙoransa kana gani, sai da aka je aka yi masa ɗinki. Ko yan Ƙofa Mai da gaban ku aka ko? Ina zaune ƙarfe ranar da za a fara karatu, kawai sai ga Alhaji Yusuf Fante ya zo gidana Rijiyar Lemo. Sai ce min yau fa ba karatu. Ce ya ba karatu? Ya ce ai ba karatu. Alhaji ba karatu? Ya ce ai ka san ana ba mu mobile biyu, mota ɗaya ta tsaya ta nan, mota ɗaya ta tsaya nan. To yau na je, kwamishina ya ce ba za a bayar ba, to na san akwai wata fitina a ƙasa. Mobile biyu suke gadi mu muke karatu a Ƙofar Mai. Mota biyu, ɗaya mota tana nan bakin ƙofa, ɗaya tana can. Za su zo kamar ƙarfe 4 su diddira da makamansu, mu kuma mu shigo da mu mu karatu a daji. Da wannan ranar sai kwamishina ya ce masa gaskiya ba za a ba da tsaro ba. To tun da ya ji an ce ba za a ba da tsaro ba, akwai wata fitina da gwamnati ta shuka a lokacin. To sai ya zo ya ce min yau kaka je yau aka nace sai na je. Sai ne ya taso ya je har Rijiyar Lemo, har gidana. Aka ce ma Alhaji Yusuf yana sallama. Ce to har gida? Ya ce ai yau ba za a yi karatu ba, akwai abin da ke faruwa. To kuma lokacin.